Arangama tsakanin Pax Judaica da Pax Islamica. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda muka kaddamar da sabon karatu a watan da ya gabata na ƙoƙarin fitowa da ɓoyayyun manufofi wanda aka zo domin a haƙaƙar da su, a cin musu a wannan ƙarni, kuma a cikin wannan faɗan da ake yi na kawwana sabuwar oda ta duniya wadda aka yi suna a ɓoye da sunan Pax Judaica, wato tsare-tsaren zaman lafiya wanda ake son al'ummar Yahudawa ko kuma al'ummar da aka kira da suna Yahudawa su jagorance ta bayan rushewar Turawa a mustawa ta geopolitics da kuma raunin Amurka a mustawar jagoranci wanda Amurka ke tafiya, wato Pax Anglo-Americana, wadda ita ta shekara kusan 100 yanzu da 20 tana shata ma duniya dokoki, dokokin ƙasa da ƙasa da dokokin tsare-tsaren ruwa da duk yaƙe-yaƙen da aka yi ƙarƙashin ta aka yi haka, da dokokin tattalin arziki da tsare-tsaren tsaro, wadda hatta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarƙashin ta aka kawwana ta, da ma League of Nations da aka rushe kafin Majalisar Ɗinkin Duniya, duka a ƙarƙashin waɗannan Pax ɗin guda biyu aka kawwana. To a ƙarni na 21, daga 2010 zuwa yanzu da muke cikin 2026 zuwa 2030, suka yi ta wata muhawala ta ƙirƙirar sabuwar oda mai suna Pax Judaica, wadda a cikinta ake son a fitar da tafiyar techno globalism, wato aulama ta ƙarƙashin teknolojiya, da kuma techno fascism, a yi amfani da technology wajen yada aƙidun da suke goyon bayan wata keɓantattar ƙabila da za a nuna ita ce ke sama, sauran al'ummu suna ƙasa. To wannan arangamar wadda suke jin tsoron cewa sakafar musulunci kaɗai ne za ta iya hana musu haƙaƙar da mafarkinsu. Sakafar musulunci a mustawar geopolitics da mustawar siyasa da gudanarwa wadda ta rage a ƙarƙashin tafiyar tsarin nizamin musulunci na Iran, ita kaɗai ce suke jin tsoro, saboda sauran ƙasashen sun riga sun gama da su. To wannan karatun na yau za mu yi nutso ne a cikin tarihi bisa sifa ta gama gari domin mu gano daga ina ne juzur, wato saiwoyin wannan oda sabuwa da ake son a kawwana yanzu suka fito. Wane ne ya yi shuka farko ta wannan oda, kuma me ya faru? Sannan a cikin tarihi na kusan shekara 1300, wani tudu da wani gangare wannan oda ta dinga bi, tana suɗaɗowa, tana ƙara ƙarfi, tana yi ma kanta kiyo a cikin sauran odojin da aka yi, tun daga odar da Annabin Rahama ya cimma ta duniya, wannan lokacin odar Roma ta gabas, da kuma odar daular Farisa wadda Annabin Rahama albarkacin samun sabon sako aka rusa ta, sai zamo oda ta musulunci ta ɗauki jagoranci. Bayan oda ta musulunci ta shekara kusan kamar 1000, aka samu sauyi, aka samu sabbin odoji, tun daga odar da aka kawana bayan Napoleon, nan muna ɗauraya ne kawai, da kuma abubuwan da suka biyo na ƙarfin Dutch da kuma ƙarfin daular Spaniya da kuma ƙarfin Birtaniya bayan Spaniya da kuma ƙarfin Amurka bayan Birtaniya, da kuma yanzu da ake son a yi ƙarfi ƙarƙashin wannan oda a haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila. Wannan Pax Judaica ɗin, dukkan wannan oda ɗin da muka ambata da ma waɗanda ba mu ambata ba, sai da suka dinga ratsawa cikinsu suna taka su a matsayin lada domin haƙaƙar da mafarkin da a yau suke yaƙar al'ummar yammacin Asiya da ma al'ummar duniya domin tabbatar da shi. Wato a taƙaice, ita wannan oda mafarkinta ya fi ƙarfin shekara 1000 da samuwa. Sauyi ne da aka so a kawo bayan wani kuskure da ya faru na geopolitics a ƙarni na 10 a yankin Kaukazu, wato ƙasashen Caucasus kamar yadda ake cewa da Turanci. Ina ƙasashen Caucasus suke? Ƙasashen Caucasus su ne ƙasashen da ke kewaye da tekun Caspia, ko kuma mu ce rafin Caspia. Rafin Caspia wanda yake ƙarƙashin ƙasashen Iran, Azerbaijan, Georgia, Turkmenistan da kuma Russia. To a wannan kudurin a ƙarni na 10 an yi wata ƙaƙƙarfar daula shekara 200 kamar haka, ko kuma shekara 100 da yan kai bayan bayyana saƙon addinin musulunci. An yi wata ƙaƙƙarfar daula, musamman farkon ƙarfin Banu Abbas a Baghdad, waɗanda suka kafa mulki a Baghdad, musamman bayan wucewa Abu Jafar al-Mansur. An yi wata daula a arewacin Kaukazu, wato inda yanzu Azerbaijan ɗin da ba ta cikin Iran take ba, da kuma Georgia, har zuwa tsaunukan nan da suka raba tsakanin Russia da Turai ta gabas, har zuwa abin da ya raɓi Black Sea. Wato an yi wata daula tsakanin tekun Caspia Da kuma Black Sea a yankin Kaukazu da ake kira da daular Hazara. Daular Hazara da ta haɗa yaruka kusan waɗanda ke wannan yankin, akwai Turkawa a cikinsu, akwai kuma Tatar a cikinsu, sannan akwai ƙabilun yankin Balkan da ma kudancin Turai. Haka suka kawwana suka yi wata daula wadda ta zamo ita ce belt, wato ita ce tsakiya, ita ce mahaɗa ta al'ummun gabacin duniya da kuma al'ummun yammacin duniya ta gefen musamman kasuwa a wannan lokacin. Zaman su a wannan muhalli mai muhimmanci yasa manyan ƙasashen duniya waɗanda ke tafiyar da odar wannan lokacin, kowace ƙasa tana farautar su, tana son a ce ita ke da riko da wannan yanki na Ƙauƙazu, wato yankin Caucasus. Romawa suna ƙoƙarin su canye su da yaƙi, shi yasa suke farmaka su, suna raraka su. Daular Banu Abbas ma suna ƙoƙarin su canye su da yaƙi. Daulolin da aka yi a yankin gabashin Turai ma suna son su canye su da yaƙi. Sai suka zauna suka ma kansu shawarwarin meye ne mafita. Ƙarshe a gurguje, ba tarihi zamu yi ba, ƙabilun Hazara suka yanke shawara su cewa su rungumi wani addini wanda shi ma asalin shi, don dama a lokacin suna bin addinin gargajiyan Shammananci ne, wato Shammanawa ne. Addinin Shammananci shine addinin da gaba ɗaya al'ummar Tatar suka saba da shi kuma suka ginu akan shi, tun daga inda Turkiya take, idan aka tsallaka aka je Turkmenistan da Tajikistan da Kyrgyzstan da Uzbekistan, aka danna har wani ɓarayi na Afghanistan da wani ɓarayi na India, aka wuce har a kai inda daular wannan daular da ta yi zama ita ce tsakanin Russia da China take, Mongolia, har a kai Mongolia. Al'ummar wannan yankin gaba ɗaya addinin gargajiya na Shammananci kusan shine asalin abin da ya kawwana sakafarsu. To su ma Kazarawa Shammananci suke yi mabiyya. Sai aka yanke shawara su rungumi addinin Yahudanci, ba don sun yadda da aƙidun da ke cikin Yahudanci ba, a'a, domin yau addinin Yahudanci ya yi musu serving ɗin samun damar tsayawar mamayar Romawa da kuma Musulmai, saboda su ma za su zama, su ma sun zama ahlul kitabi, ba pagans ba, balle a dinga mamaye su, ana kwashe musu dukiya, ana kwashe musu mata da ƙananan yara, ana zuwa a bautar da su. Wannan tunani na batun shiga Yahudanci domin kauce ma wata matsala ta geopolitics a wannan karnin shine dalilin da ya sa Kazarawa suka rungumi addinin Yahudanci, amma su ba Yahudawa ba ne a tafiya ta jini. Sannan a hankali daular Abbasawa da Romawa suka rusa ta. Bayan rusa ta, sai aka samu mafi yawa daga cikin jagororin Kazara, sarakunansu da masu kuɗinsu da sauransu, da suka haɗe aƙidar da suka gada iyaye da kakanni ta sana'a da kuma yin bambaɗanci ga manyan dauloli domin cimma manyan manufofi, suka haɗu kuma da kwaɗayin da suka gada a cikin koyarwar Yahudanci ta son yin bauta ma jiki fiye da ruhi, sai suka danna suka yi yamma maso arewa, suka haɗe da al'ummun Poland da Ukraine da sauran ƙasashen Balkan, suka cakuɗe, suka fitar da wani kalar jini na race wanda ta gefen uba ya yi kama da jinin Tatar, ta gefen uwa ya yi kama da jinin Turai ta gabas. Suka shigar da koyarwar Yahudanci ta Talmudul Babili, Talmud babban littafin Yahudawa, amma na Babila, ba na Palestine ba. Suka cakuɗa shi da al'adun da suka gada na Shammananci, addinin Shammananci, da kuma sakafa da suka gada ta ɗabi'a su ta bambaɗanci, da kuma ƙwarewarsu wajen zama dillalai da madugu da 'yan dako na ruwa da ƙasa ta gefen kasuwanci. Suka shiga cikin daular Poland, inda Austro-Hungary take a da, suka yi ƙarfi, da inda daular Czechoslovakia take kafin a tarwatsa ta, suka yi ƙarfi. Sai zama sarakunan wannan lokacin suna ɗaukar su a matsayin 'yan tsakiya, nuhuba ɗin tsakiya, waɗanda ake buƙatar su domin kwangiloli, ake buƙatar su domin ajiyar kuɗaɗe, ake buƙatar su domin abin da ya shafi tafiyar da kasuwanci da kasuwa a waɗannan ƙasashen. Sannan a hankali suka fara tasiri a cikin sarakuna saboda dankara musu dukiya da suke da bashin da suke ba ƙasashe, har aka fara auren 'ya'yansu, suka shigar da jinin su cikin royal families da sunan cewa su Yahudawa ne. Bayan idan aka binciki jinin, kashi 93 cikin 100 bai da alaka da Yahudanci, bai da alaka da gidan Annabi Yakubu ta kusa ko ta nesa, illa amfani da sunan addinin Yahudanci domin cimma bukatocinsu na mamaya ta kasuwa da mamaya ta siyasa, domin kawwana wani mafarki da suke da shi na samun kakkarfar ƙasar da aka tarwatse musu, suna mafarkin su sake dawowa da ita. Wannan dalilin yasa suka yi wasa da aƙida.
Domin cimma manufa ta siyasa suka yi ci da addini da addinin Yahudanci. Suka shiga Turai, a cikin ƙasar Turai ta gabas ne suka yi ƙarfi, suka yi yawa da sunan Yahudanci, sai ya zama sun kai kashi 70% na Yahudawa na duniya gabaki ɗaya. Tarihi mai yawa, ba labarin zamu yi ba, muna ƙoƙarin mu fitar da wani abu ne. Insha Allah a karatu na gaba zamu dawo wannan mu faɗaɗa irin yadda suka dinga taɗawiri kaɗan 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 har da suka yi ƙarfi. Ga sun zama 'yan kasuwa manya da kuɗi, amma al'ummar Turai ta gabas ta ƙi karɓar su, ta ƙi yadda da su, tana tsoron su. Yasa suka ƙara matsawa, suka danna, suka yi Turai ta yamma inda Barbarian suke, Jamanawa kenan. Suka ƙara gaba, suka cimma inda Faransa take da Spaniya da Italiya, har suka dira a Ingila ƙarshe kenan, da kuma Portugal ta ƙuryar yamma ga Turai. Wani lokacin za mu yi magana. Amma me wannan rikidar da suka yi daga jinin su na Khazara, suka ce su yanzu jini ne na Semite, jini ne wanda asalin shi daga Yakubu ne alaihi salam. Ana cewa shine babbar sata ta asalin kabila da aka taɓa yi a cikin tarihin duniya gaba ɗaya. In aka tambaye ka meye babbar satar kabila da aka yi ta jini a tarihin duniya, sai ka ce satar da Hazarawa suka yi ma jinin Semite, wanda asalin shi daga 'ya'yan Annabi Yakubu ne da kuma al'ummar da ke zaune a yammacin kogin Jordan. Ba a taɓa sata irin wannan ba ta jini. To wannan satar ta jini da ta haɗu da waɗancan abubuwan da muka ambata, waɗanda duka sinadarai ne daban-daban daban-daban da ya kawwana kwakwalwarsu, ita ce ta ba su ƙarfi tun daga ƙarni na 13, 14, 15, 16, 17 a Turai ta tsakiya da ta yamma. Suka yi ƙarfi a cikin siyasa, zamantakewa da tattalin arziki. Suka raba addinin Kiristanci gida biyu, suka datsa. Suna da hannu cikin raba Kiristanci biyu. Da gaba ɗaya Kiristancin gabas yammacin Turai dunkule yake. Martin Luther King, wanda shine dalilin samun tafiyar Protestanci, wanda ɗan asalin Germany ne, da sauran waɗanda suka balle ma daular fadar Vatican bayan shi, musamman balle wadda Ingila ta yi ta kafa sabon coci na Anglican a Ingila, duk gabaki ɗayansu akwai hannu na Kazarawa da sunan Yahudawa da suka shiga ciki, suka shiga, suka yi sama, suka yi ƙasa, suka ga sun shigar da rarraba da farraka a cikin addinin Kiristanci na yamma, kamar yadda suka yi ma addinin Kiristanci na gabas, kamar yadda suka ma Yahudanci, inda suka raba Ashkinazanci da Safardancin da Orthodox ke tafiya. Shi ma wannan babu lokaci, zamu dawo mu yi magana shi da yake magana ce mai faɗi. A taƙaice abin da muke so mu ce shine, a waɗannan karnukan ne bayan da suka raba al'ummar Turai da coci ta hanyoyi daban-daban domin su samu kwakwalen al'umma da suka su su dawo hannunsu, shine suka ƙirƙiri ideologies kala daban-daban. Daga cikin ideologies din akwai cewa addini daban, siyasa daban. Daga cikin ideologies din akwai cewa the end justify the means, wato duk abin da zaka yi haƙaƙar, to ka dibi ƙarshen, ka dibi hanyar da zaka bi ka ci mashi. Don su suna bin hanyar yaudara ne da dubara da ƙarya da makirci da keta da cuta wajen cimma manufa. Sai suke ƙoƙarin su ce ai ba duk wannan in dai saboda manufa ce mai kyau, ai ba laifi. Shi yasa duk daulolin da suka je aka ta kore su. An kore su a gabashin Turai, suka je tsakiya aka kore su, suka je Spaniya aka kore su, suka je Faransa aka kore su, suka je Ingila aka kore su. Ba su samu malaba ba sai a Morocco da Tunisia da Algeria a daular Musulunci. Nan suka samu malaba kafin zuwa karni na 20, inda suka fara yi hijira suna dawowa bayan da abubuwan da aka sa aka shirya wanda aka ce wai Hitler ya musu. To wannan satar da waɗannan aikace-aikacen da ya yi shine babban dalilin da ya kawo reshen Kazarawa suka ƙirƙiri ikkilisiyar shaitan, wato synagogue ɗin shaitan, wato majami'ar shaitan a cikin Yahudanci, domin ta maye gurbin ikkilisiyar Allah wadda Yahudawa ke bibiya. Ko da kuwa a ce sun gurɓata ta, sun lalata ta, to tana dai da alaƙa da gidan Yakubu, sabanin wannan shaitaniyar ikkilisiyar da aka kirkirar ma gidan Yakubu bayan bata da alaƙa da shi. Shi yasa a cikin abubuwan da aka tsinta a cikin maganganun da Yohana ya yi a cikin Bible, akwai ishara mai ƙarfi ta wannan satat da za a yi ma synagogue ɗin Yahudawa, inda a cikin Yohana aya ta 2, sura ta 2 aya ta 9, aka Bible ke cewa waɗanda suke cewa Yahudawa ne su amma ba Yahudawa ba, to tsinuwar Allah ta tabbata gare su. To a tarihi duk an yi ta ƙoƙarin a fassara da wannan aya ce wanda take tana da buƙatar fassara mai zurfi, amma duk da ƙoƙarin da malaman Kirista da Yahudawa suka ta ƙoƙarin su fassara, ba a samu wata fassara da ta yi daidai da wannan aya ba, irin ƙirƙirar ikkilisiyar shaidan da Sahayunawa suka yi a cikin tafiyar Yahudanci domin su kai ga wata babban mafarki ta kawwana babbar oda ta duniya, inda suka sace mafarkin Daniel da mafarkin annabawan da aka yi na cewa za a kafa karfar daula ƙarƙashin addini ƙarshen zamani. Suka sace wannan mafarkin, suka birkita shi, suka yi amfani da shi wajen fitowa da Isra'ilar Turawa da Ashkinazawa da waɗanda suke asalin su Kazarawa, amma da sunan Isra'ila Sulaimanu ɗan Dawuda, wadda take cikin Bible, wadda sai ya zama ta yi wahalar ganewa saboda abubuwan da suka bayyana a zahiri kamar da gaske su ‘'ya'yan Dawuda ne, jinin Dawuda ne, kuma da gaske koyarwar Annabi Dawuda da Sulaimanu da sauran annabawan Yahudawa suka zo su, alhali ƙarya ne. Jinin su bai da alaƙa da wannan, koyarwar su ba ta da alaƙa da wannan, amma suna amfani da wannan domin haƙaƙar da wani mafarki na siyasa. Shi yasa ko da aka kawo ƙarni na 20 ƙarshen shi da zuwa farkon ƙarni na 21 da muke ciki, wanda yanzu mun canye rubu'i na farko, Ashkinazawa, jinin Kazara, kusan sai ya zama duk duniya su kai riƙe da komai. Iyalan Rothschild, wadda dukiyarsu ta shiga hannun kowa a cikin duniya, duk kamfanoni ta kowane jami'i, da iyalan Frankfurt, da royal families masu yawa, 'ya'yan sarakuna masu yawa waɗanda har suna da ƙarfi a Turai, musamman a Ingila da Italiya da sauran ƙasashe, dukkaninsu Kazarawa ne. Manya-manyan masu kamfanonin da yanzu suka anshe data da information a duniya, suka anshe tattalin arziki, suka kawwana wata tafiya, irin su George Soros, irin su mai Facebook Mark Zuckerberg, irin su mai ChatGPT Sam Altman, irin su mai Apple, irin su mai Palantir Peter Thiel, da irin su Stephen Miller, da sauran Ashkinazawan da suke riƙe da tafiyar mulki da tsaro da tattalin arziki da leƙen asiri a haramtacciyar ƙasar Isra'ila, wanda duk wani prime minister da aka yi a Isra'ila tun daga farkon shi har ya zuwa yau, gaba ɗaya jinin Hazara ne. Duk wani babban general da aka yi a matsayin da babban shugaban leƙen asiri, gaba ɗayan su Kazarawa ne. Duk kamfanonin Isra'ila da aka sani, Kazarawa ne ke jagoranta shi. Su yanzu suka haɗu, suka cure, suka riƙe tattalin arzikin duniya, suka riƙe tsaron duniya, suka riƙe tech companies, giant tech companies na duniya, kamfanonin mining na duniya, suka tattara ƙarfin su yanzu gabaki ɗaya a wuri guda. Su ne suka dira a yammacin Asiya, suke son su kawwana babbar ƙasar Isra'ila ƙarƙashin wata oda suke son su kawwana mai suna Pax Judaica. Sanadiyyar wannan oda ne suka haifar da Balfour Declaration, aka haifar da yaƙin duniya na ɗaya, aka haifar da yaƙin duniya na biyu, aka yi yaƙin Koriyoyi, aka yi yaƙin Vietnam, aka yi yaƙin Afghanistan, aka yi yaƙin Iraki da Iran, aka yi yaƙin Gulf na ɗaya da na biyu, aka yi intifadoji, har ta kai mu yanzu an yi dufanul a ƙasa. Dufanul a ƙasa yanzu ya girma. Yanzu ga wannan yaƙin na zalunci da aka ƙirƙira domin a kawar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ita kaɗai ce suke ganin shingen da ya hana Pax Judaica ta shimfiɗu, ita kaɗai ce suke ganin katangar da ta rage ma Pax Islamica, wadda ake tunanin za ta zabura ta tare wannan sharri. A taƙaice, wannan mun yi ƙoƙari ne mu san asalin waɗanda ke faɗan nan a fuska mai faɗi, da kuma menene suke ƙoƙarin su haƙaƙar, wanda ya daɗe a cikin jininsu, suna kusan su tabbatar. Yanzu sai ganin cewa idan ba su yi ba yanzu, babu wani lokacin yi. To sai dai cikin ikon Allah, kamar da Alƙur'ani ya faɗa mana cewa za su yi ƙarfi, ƙarfi mai girma, wanda ke tafiya wannan aƙidar ta ikkilisiyar shaitana, sai dai daidai mustawar da ƙarfin nasu ya kai peak, ba za a bari su ba za kawo ba, daidai lokacin za su rushe. Kuma kamar yadda Allah ya alƙawarin cewa mutanen Qum, idan rajulun min ahli Qum ya tashi, shine zai dawo da ƙarfin musulunci a mustawa geopolitics, ya yaƙi shaidanu, kuma shi zai zama kariya ga raunanan duniya, da Yahudawa ne raunanan nan, ko Kiristoci ko Musulmai ko ma waɗanda ba su da addini, duka sai sun zo ƙarƙashin lemar rajulun min ahli Qum sun laɓe, sannan Allah zai musu ba su kariya daga wannan sharri. Insha Allah, karatu na gaba na Pax Judaica za mu dora akan za mu shiga sosai mu buɗe akan marhalolin da suka bi da kuma odojin da suka kawwana domin ya zama musu lada su taka har zuwa inda ake yanzu da izinin Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.